يعني؟ لا والله، شوف هذه هي. يا ليش معاه عصا بالقوة يعني. أعوذ بالله، يعني غصب عنهم الموضوع. وش هذا؟ يحطون.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa in kana nan duniya ba za ka gaji da ganin abubuwan ban mamaki ba, abubuwan ban al'ajabi, abubuwan ban haushi da kuma abubuwan ban takaici. Wasu abubuwa idan za a baka labari a ce suna faruwa a daidai wannan duniyar da muke ciki, a kuma wannan ƙarnin da muke ciki, ma'ana ƙarni na 21, to haƙiƙa za ka ce ƙarya ne. Musamman al'umma da dama na kallon cewa al'ummar Afirka kusan su ne al'umma mafi ci baya da kuma yin al'adu da ɗabi'u waɗanda sun ka saɓa ma tunani da fahimta ta ɗan adam. Sai dai kash, a wasu yankuna na duniya wasu abubuwan da ake yi idan ka gansu za ka ce to al'ummar yankin Afirka mutane ne wayayyu waɗanda sun ka san abin da suke yi kuma sun ka ɗauki duniya da matuƙar muhimmanci. Waɗannan al'umma ko in ce wannan ƙabila wata ƙabila ce da ke ƙasar Thailand, inda in miji ya mutu za a binne shi tare da matarsa da ranta, tana ihu, tana kuka, tana cewa 'yan uwanta su taimake ta, amma al'ummar wurin ba za su kalle ta da rahama ba, za su ƙyale ta ne, su bizne ta, su tahiyarsu da kansu. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo wanda za mu ɗan ban maku wani daga cikin sauti na wannan bidiyo domin ku ji ku gani da idanunku. Ba abin da za mu ce da niyya sai dai mu ce subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka raba mu da jahilci tare da rashin sanin addini, duk da cewa dukkanin addinai musamman addinin Musulunci ba inda za a ce wannan kisan kai ne muraran. Haka ko addinin Kirista bai yarda da haka ba. Ba mu san ma dai irin su addinin da waɗannan mutane suka yi ba, kamar muka gani wannan baiwar Allah tana kuka haka an ka jefa ta, ta kwanta. Sannan an ka kawo wani abun da za mu kira shi kamar ƙatoton abu an ka danne ta da shi. Sannan daga baya sai a kawo shi mijin nata a ɗora a kai. Tana ihu, tana kuka, tana cewa a cece ta, amma ba wanda zai cece ta. Ga gawar mijin nata nan an ɗauko an ɗora. Su waɗannan Allah ɗaya ya san irin tasu fahimta da abin da suke gani. Wanda macen ga ita ma mutum ce kamar yadda shi kai nai namijin yake mutum. Ga nan yanzu shi ma an ɗauko nashi falanki an rufe shi tana ƙasa. Ga nan suna ci gaba da rufe shi da ƙasa. Bari dai mu ɗan sa muku shi yankin bidiyon inda sautin suke hita lafiya lau ku ji yadda su waɗannan ƙabila suke tasu al'ada. Amma wannan kan za mu ce baƙar al'ada ce domin ta saɓa ma addini kuma ta saɓa ma tunanin ɗan adam. Ko ba komi dai kamar yadda na faɗa, wannan baiwar Allah mutum ce kamar kowa, tana da 'yancin ta rayu kamar kowa, amma saboda mijinta ya rasu haka shi ya ja ga ita ma a ce dole ta mutu. Kamar yadda muka ga suka haƙa kabari, kamar yadda musulmai suke haƙa kabari, sai dai abubuwan da suka aikata a wurin ya saɓa ma koyarwar addinin Musulunci 100%, wanda kuma a irin waɗannan wurare nan ya kamata a ce Turawa da ke taƙama da tutiya na yaƙi da kare haƙƙin ɗan adam da bautarwa su shigo domin tabbatar da cewa wannan baƙar ɗabi'a an bayyanta a wannan yanki, domin ko ba komi na ainihin inda ake cin mutuncin ɗan adam, ba wai haƙƙi ne ake takewa ba, a'a, nan gaba ɗaya ɗan adam, musamman mace, ba ta da ma wai shi asali ma a haƙƙin ma gaba ɗaya ba a ma ɗauke ta da mutum ba. Ina ganin wannan ko dabba bai dace a mata haka ba, ballantana mutum ɗan adam. Allah shi kyauta. Abin mamakin ma a nan shi ne ba wai ita iya macen ɗai ce ake ma wannan aika-aikar ba, hatta shi namiji idan matarsa ta rasu, to al'adarsu, ko in ce baƙar al'adarsu, to akan bisne su tare ne. Allah shi kyauta, shi raba mu da duhun jahilci tare da baƙar ɗabi'u. Ga dai cikakken wannan bidiyo ku ji a irin sautin macen da ke yi, tana kuka, tana ihu, tana kururuwa a cece ta, amma sai dai kash, ba ta da wani ɗan uwa ko dangi wanda zai zo ya cece ta a wannan wuri, duk da cewa shi kanshi namijin, mijin nata in ya rasu, to da ya riga ta rasuwa, to haka za a yi masa. Ga dai sautin yadda wannan baiwar Allah take ihu tana kuka na a cece ta.
لك قبيلة في تايلاند إذا مات الزوج يتم دفن زوجته معه وهي حية، يعني يدفنوها في القبر وهي حية بس عشان زوجها مات. خلينا نبدأ. Okay، هم الحين قاعدين يحفرون القبر. شوفوا الميت هذا، واضح هذا الميت، هذه زوجته، أشوفها راضية مروقة، شكلهم راضين يعني. لا والله، شوف هذه هي. يا إبليس معاه عصا بالقوة يعني. أعوذ بالله، يعني غصب عنهم الموضوع. وش هذا؟ يحطون فوقها خشبة يمكن عشان ما تتحرك ولا. أعوذ بالله، إيش ذنبها طيب؟ ماني فاهم. Okay، جابوا الزوج الحين. ما أدري إيش قاعدة تقول صراحة، بس أتوقع إنها مي راضية عن الموضوع. أعوذ بالله. حطوا الزوج هم الحين صح؟ اسمعوها تصرخ، خلاص دفنوها. حطوا خشبة فوقها، بعدين حطوا زوجها، بعدين حطوا خشبة، بعدين دفنوها. شوف الحين هي تحت قاعدة تصرخ وهي، أعوذ بالله، إيش الجهل ذا؟ الحمد لله على نعمة الإسلام. أعوذ بالله يا شيخ، والله سد نفسي المقطع ذا. ما نقول الحمد لله على نعمة الإسلام، والله قولوا الحمد لله على نعمة الإسلام يا جماعة الخير. هذه في تايلاند طبعا.
Sassabcin rayuwa da samun ni'ima sai da dausayin baka lafiya ciki lafiya. Safiyar Restaurant and Event Center suke da mu'assasa ta wargaje yunwa da kawar da kishirwa da waɗansu ɓuraguzai da ke yi wa ciki barazana tare da samar da nishaɗi nan take. Daga karin kumallo har zuwa hantsi ya dubi lude, ko tafiya kake yi ko a gida kake, hanzarta a Safiyar Restaurant and Event Center. A nan ne ake sarrafa abinci nan take, abinci na zamani da namu na gargajiya, ga nau'in sarrafawa da ma miyar da kake so, kama daga shinkafa da sarrafa shinkafa a nau'i daban-daban, ga tuwon shinkafa, saman bita, kuskus, fatan doya da na wake, har ma da waina, da nau'in karin kumallon safe haɗi da shayin madara da mai samar da nishaɗi, da waɗansu nau'in abinci iri-iri. Safiyar Restaurant and Event Center za a iya kai muku abinci a duk inda kuke so, ga bukin aure ko walimar suna, da waɗansu taruka ga ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ma ƙungiyoyi. A Safiyar Restaurant and Event Center akwai katafaren ɗakin taro mai ɗaukar fiye da mutum 200. Wannan Ɗakin taro da aka ƙawata tamkar kana a waje. Safiyar Restaurant and Event Center akwai wurin wankin mota ga masu buƙatar yada zango, ga masallaci an samar domin sauke farale, ga masafkin manya wato VIP, har ma da wurin zaman mata domin cin abinci a tsanaki tare da kulawa ta musamman. Mazaunin Safiyar Restaurant and Event Center na nan a Daza, titin Ƙauran Namoda, hannun riga da rukunin gidajen bankin samar da lamunin gidaje na gwamnatin tarayya wato Federal Mortgage Bank, ko a tuntuɓi lambobin waya 08109590736 ko 09020784343. Safiyar Restaurant and Event Center su ne a zahiri, babu zancen ƙawa ko kyalkyali daga nesa. Ziyarce mu ka tabbatar da mu ne na gaba kuma mun zarce wa tsara. Safiyar Restaurant and Event Center muna buɗiya tun daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 8 na dare. Ga mu da ƙwararrun ma'aikata da suka yi hulɗa da haba-haba da jama'a. Muna maraba da ku a Safiyar Restaurant and Event Center. Sai kun zo.